Kan kusa ne abin da annabi bai yi bai ci ai ba. Suka ce to Allah ne ya buɗe zuciyar mu ya sa mana wannan shawara, kai ma ya buɗe zuciyar kai sa maka. Sai ya tashi, ya tashi sai ya tafi, sai a ce a kirawo shi, a kirawo shi, a kirawo shi. Ya kirawo shi. Sai ya kace? Ya ce to ni ma dai Allah ya buɗe zuciyata ya sa mini wannan shawara a yi haka din. Sai aka yi ta gayyato duk wanda yake da wani abu a rubuce na Qur'ani ya kawo fadan Abubakar. Aka yi ta tarawa, aka yi ta tarawa, ana rubutawa, aka yi ta tarawa, ana rubutawa, ana rubuta, har aka ga rubuta, aka gama rubuta abin da ake da shi na Alƙur'ani. To sai can aka tuna ba a rubuta akwai wasu ayoyi ba a same su an rubuta an sa su ba.
Na'am.
Rijalun sadaqu ma ahadullah. Min al-mu'min rijalun sadaqu ma ahadullah ne. Minhum man qad yahba wa minhum man yantazir ma badalu tabdila.
Mm.
Aka samu wanda ya haddace wannan aya, kuma aka samu shaidu wanda suka tabbata ayan Alqur'ani ne, an taba ji annabi ya karanta.
Na'am.
Sai aka sa wannan aya cikin suratul Ahzabi.
Na'am.
Har aka hada gaba ɗaya, kowa ya tuna wani abu sai ya kawo shaida. In ka kawo shaida mutum biyu, annabi ya taɓa karantawa, an ji, to sai a karɓa a sa. Sai aka gama, da aka gama, bayan an gama sai aka nemo, aka ce ko wasu ayoyi guda biyu wanda ya haddace su yana wuri kaza, aka nemo shi ya zo ya karanta laqad ja'akum rasulun min anfusikum har zuwa ƙarshe.
Mm.
Sai kawo shaida cewa ka taɓa jin wanda suka taɓa jin annabi ya karanta, mutum biyu. Aka nemi shaida aka rasa, kamar za a yi asarar laqad ja'akum kenan daga Qur'ani.
Mhm.
Sai Huzaifa ya ce to ni dai annabi ya taɓa ajiye ni matsayin shaida biyu, in kun yarda da wannan ku ɗauki wannan ayoyi ku sa a Qur'ani.
Mm.
Ya ka ce to nemo shaidan annabi ya kafa ka shaidan mutum biyu ɗin.
Mm.
Sai aka ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya sayi doki a kasuwa, sai ce mai dokin ka biyo ni ka karɓi kuɗi a gida. Yana tafiya, yana tafiya, annabi yana gaba, yana tafiya, tsakanin su yi nisa, ana taya doki. Sai aka zambaɗa doki kuɗi fiye da yadda annabi ya saya. Sai mai doki ya ce malami, in fa ba za ka sai dokin nan ba zan sai da doki na.
Ah.
Annabi ce a dokin ka ko dai doki na ba na riga na saya ba, na ce ka biyo ni karɓi kuɗi. Ce a'a, ka dai ce kin bi ka gida ka sayi doki. Ce a'a, na sayi doki na gama, na ce ka biyo. To abba kun ci abu duk da shaida ba? To na shaida an sayi doki.
Mm.
To annabi duba ko ina bai gaba, sai Huzaifa tun Yamani ya ce to, sai Huzaifa ce gani gani ina nan aka saya, an sayi doki, an ce ka je gida ka karɓi kuɗi, ni na nan. To guda ɗaya ne. To alqur'ani kuwa wasu shahidu shahidai ne min rijalikum, an ce duk abin da za a ba da shaida sai an samu mazaje adilai guda biyu. Za ka nemi wani na biyu wanda za a haɗa da wannan ba a samu wani wace to ka je na tsaye da kai matsayin shaida biyu.
Mhm.
Sannan aka samu daman sa waɗannan ayoyi a ƙur'ani. Sai na Umaru ya ce wallahi wannan ayoyi da sun zama aya uku da na yi na mai da su sura mai zaman kanta, amma duk ƙur'ani ba sura mai aya biyu.
Ah.
Dama ayoyi masu sura masu ayoyi uku uku guda uku ne, da wal asri da inna a'tayna da ai za ja nasrullahi. Shi gane aka tabbatar da wannan. Wannan yana nuna ƙarfin da Allah ya bai wa sahabbai tsakaninsu da shi. Balla haka wani ne zai tsaya tasarrufi da littafin Allah cewa inda da sun kai ayoyi da na mai da su sura mai zaman kanta. Wannan ya nuna ƙarfin sahabbai tsakaninsu da Allah. Shi kenan aka haɗa Ƙur'ani, da aka haɗa Ƙur'anin sai aka ajiye shi hannun shi Amirul Mu'minin Sayyidina Umar. Bayan ya rasu, ya shahada, ya rasu, aka mai da shi hannun Ummul Mu'minin Hafsa, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Ummul Mu'minin. A cikin matan manzon Allah ita kadai ce ta iya rubutu da karatu. Aisha har yawan karatunta da Annabi ya ce a ɗauki rabin addini ma wajenta, amma abu mamaki ba ta iya rubutu ba.
Allah.
Sai Hafsa. Yana hannun Hafsa har zamanin Sayyidina Usmanu. To sai aka yi ta jayayya, wanda ce ni karatu na yafi naka, wannan ma ce ni ma karatu na yafi naka, haka wajen annabi na karɓi karatu. To tun zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam an taɓa yin jayayya a kan suratul furqani. Wannan ya ce ni ba haka annabi ya karanta da ni ba.
Wannan wace ni ma ba haka annabi ya karanta da ni ba. Aka jayayya, aka zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai aka ce ɗayan karanta surar muji, ya karanta, ce hakaza unzilat, haka Allah ya saukar da ita. Shi ma na biyu, kai ma karanta, ya karanta, ce hakaza unzilat, haka Allah ya saukar da ita. To haka, to da jayayya ta yi yawa, sai aka yi Sayyidina Usmanu, sai ka taimaki mutane ka raba su da wannan jayayya. Shi yasa aka rubuta Qur'anai kamar guda 20, aka raba wa manyan biranen duniya na musulunci na wannan lokaci. To kaji da babu Qur'anin a hannu, aka samu guda ɗaya a duk duniya hannun Sayyidina Abubakar, hannun Hafsa. Gashi yanzu ya dawo wajen Sayyidina Usman, ya sa an rubuta wajen kwafi 20 an aika wa duniya. To daga nan Qur'ani ya ta ci gaba fa har lokacin da ɗab'i ya fito, aka ce Qur'ani ya fi ƙarfin a ɗabba'a shi. Ƙarfin bature sa Qur'ani, wane, wane, wane ƙarfin bature sa Qur'ani? To sai aka koma kan abin da Umaru yake cewa huwa khairun, huwa khairun, huwa khairun. Shi a ɗabba Alƙur'ani da ƙarfin bature da hana a ɗabba'a shi, menene ya fi alheri? A ɗabba'a shi, a ɗabba'a shi. To haka Alƙur'ani kullum gaba gaba yake ci. Masu ƙin Alƙur'ani sai dai su mutu da haushi. Alƙur'ani gaba gaba zai ta ci har su mutu, har su ƙare. Barka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Kowa ya jayayya da Alƙur'ani, ya jayayya da Allah. Allah kuma ba a taɓa yin jayayya da shi an samu nasara ba. Alhamdulillah, mun gode wa Allah. Ba a gaya musu ba za su iya ba. Ba za su iya ba. Alƙur'ani ya fi ƙarfin su, ya fi ƙarfin kowane halitta. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kuma abin mamaki, har ɗigo da ake yi wa Alƙur'ani, ‘ya'yan ba, a ɗan ba, ɗan nun mai ɗa, ta, ya da shin mai ruwa da wannan duka, za lokacin da aka yi wannan rubuce-rubuce babu su. Alƙur'ani zalla yake, ba ɗigo ko guda ɗaya ciki. Sai daga baya da aka zo samu an kawo Fatiha wani gari ana karanta ba ‘ya'ya, sai aka zo iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu. To da ke ba ‘ya'ya, iyyaka ɗin nan sai aka karanta da ataka. Na'budu sai aka karanta da bi abdin, ataka bi abdin, wa ataka bi sab'in. Bi sab'in in ka rubuta shi ba ‘ya'ya, ba wasali, shi nasta'in, nasta'in ne. To kace kai, sai wani yaron da ya san Fatiha ce, "Baba, ba haka ba ne. Baba, ba haka ake cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Barakallahu fika ya walad. To daga nan aka so lalle dole yi wa Alƙur'anin waɗansu abubuwa wanda za su bambanta nun mai ɗa da ba da ta da ya da shin mai ruwa da sin da zera da ra da zadi da tsamar hannu. To aka bambanta daga baya. Ana tafiya har lokacin zamanin da ake ta jayayya tsakanin Abdullahi ibn Zubair da Banu Umayyata. Nan kuma aka samu, aka sa malamai, lokacin ma hijira ta kai wajen shekara 70 da wani abu. Aka sa malamai, aka ba su wata 4, ku zo ku shirya mana Alƙur'anin nan. Sai aka kasa shi kashi 30. Kowane kashi ana kiransa juzu'i. Kowane juzu'i aka raba shi kashi biyu, kowane kashi ɗaya ana kiransa hizbi. Sai zama juzu'i 30, hizbi 60. Sai aka sa nisu, aka sa rubu, aka sa sumuni, aka sa ayoyi. An yi aya huɗu, na biyar sai a maida, sai a rubuta biyar ɗin nan na Turanci, five. Shi ne ake kiransa kumsa mai jan doro ko? Haka dai da an zo 10 sai a sa O. Shi ne kuri ko? To duk dai malamai ne suka yi daga baya, bayan hijira ta kai shekara fiye da 70. Zaka shi Ƙur'anin gaba gaba yake ci, gaba gaba, makiyansa sai dai su mutu da haushi, kullum gaba gaba yake. Alhamdulillah.
Amin.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Fiyayyen mutum a cikin Cikin jama'an musulmi gaba ɗaya, tunda jama'an musulmi su ne fiyayyu a cikin dukkan jama'a, to su kuma jama'a musulmi fiyayyu a cikin su su ne wanda ya koyi Alqur'ani yake koyarwa. Alhamdulillah, mun gode wa Allah. Assalamu alaikum. A gaya musu ba za su iya ba, za su mutu su halaka a banza, sai lahira su ta konewa a banza saboda kafirci da suke taimakawa da musulunci da suke rushewa. Allah zai halakar da su, kuma Qur'ani zai ci gaba insha Allah. Kuma ya ishe ku dai mamaki, duk garin duniya su garin kafirai ake karanta Qur'ani rediyon su. Ana karanta Qur'ani rediyon Faransa, ana karanta Qur'ani rediyon Ingila, ana karanta Qur'ani kowane rediyo, kowane arna dole su. Alhamdulillah, mun gode Allah. Alaikum, Malam Kabir, za ku.